Bismillahirrahmanirrahim. Tabbataccen al'amari. Babi na 19. Cikin rangwaɗa mai maganar ta ce, dama dai Nafisa ce. Na ce, ita ce, wa ke magana? Ta ce, la ba ki gane muryata ba. Na ce, ji mana, kar ki ɓata min lokaci, gaya min daga ina kike. Ta ‘yar dariya ta ce, haka ne. Lokacin kwanciyar barista ko? To Ruƙayya ce, kar ki ajiye wayar, akwai muhimmiyar maganar da za mu yi ni da ke. Na ce, faɗi maganar taki, ina sauraron ki. Ta ce, na gode, gaskiya na lura ba kyanki kaɗai ya sa barista yake son ki ba, har da iya tattalin ki, kin san shi mutum ne mai son mace ta bayar da komai nata a gare shi, don ta jiyar da shi daɗi. Sai dai kuma duk da hakan da kike yi akwai aiki tuƙuru a gabanki. Mijin naki wani irin mutum ne da duk inda ya ga kyakkyawar mace sai ya ce yana son ta, ke kuma ga ki da matsanancin kishi. Daga kallon da ne miki na gane hakan. Na ce, wannan kuma ba matsalar ki bace, ni a wurina tunda na yi nasarar zama matar shi ta auren sunna, na kuma yi nasarar raba shi da ke, to ya je ya nemi duk wata macen da ya ga dama a yafe mishi. Shi kenan maganar taki ko? Zan tafi wurin mijina. Ke ma kin san yana jira na. Ga alama maganar ta sosa mata rai, don yadda na ji muryarta ta canza. Shiru ta yi jimawa kaɗan sai ta ce, dama so nake in tambaye ki, ko mijin naki ya taɓa baki labarin ɗan da na haifa mishi? Anya barista ya baki labarin yana da ɗa kuwa? Ta yi shiru tana sauraron abin da zan ce. Da ƙyar na iya tattara yawun da ya saura a bakina na haɗiye, don in samu in jiƙa maƙogwarona da ya bushe. Na ce mata, ki tafi kawai inda kike son tafiya. In har kina da abin faɗi, in kuma za ki ci gaba da ɓata min lokaci ne to zan ajiye don ina da abin yi. Ta ce, haka ne. Ba nufina ba ne in ɓata miki lokaci a wannan daren, musamman da yake na gane ba kyanki ne kaɗai ya sanya ki nasarar mallakar barista ba, har da kasancewarki mai iya tattalin miji, don shi mutum ne mai son mace ta mallaka mishi jikinta da lokaci, ko ba haka ba ne? Na ce, ke da sakarci ya haɗa ku kin kiyaye hakan balle ni, kin dai san ni da shi auren sunna ne ya haɗa mu, duk abin da na yi mishi lada ne, don haka na fi ki laƙantar halin shi ba sai kin gaya min ba. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, Allah ya baki haƙuri. Dama na yi wayar ne don in baki shawara, aurenki da barista shekara guda kenan, har da wasu kwanaki babu wani sakamako da ƙoƙarin shi ya haifar. Na kuwa san shi ɗin gwarzo ne, shi ne na ce ko za ki shawarce shi ya karɓi ɗan nashi, yana son shi, shi mutum ne mai son 'ya'ya. Ina ganin kamar tsoron ɓacin ranki ne ya hana shi dawo da yaron gidan shi, tunda kafin auren naku ya yi niyyar hakan. Ina ganin kuma ke ba za ki so ki shiga tsakanin sa ɗa da mahaifi ba. Kin ga in shawara ce shi ya san kin san ni za ki sawwaƙe mishi abin. An ce sai dai kuma kin yi rashin sa'a ba zan iya ɗaukar wani mataki kan zaman naki ba, don ba zan taɓa gasgata duk wata magana da zan ji ta a bakinki ba. Da dai wata mutuniyar kirki ce ta gaya min cewa mijina yana da ɗa da wata, to da kin ga matakin da zan ɗauka. Amma ke a wurina 'yar iska ce mara mutunci. Ko cikin matan banza samun irin ki yana da wahala. Don haka ba zan taɓa yarda cewar shegen ɗanki da kika haifa nashi ne ba. Na katse wayata. Juyawar da zan yi sai kawai muka yi ido biyu da Yaya Habibu da alamar ya daɗe da shigowa. Wataƙila ma ya ji duk maganganun da muka yi. Cikin ƙarfin hali ya tambaye ni, Ruƙayya ce ko? Ita ya sake tambayar, me take gaya miki? Na ce abin da ka san za ta iya gaya mini, na wuce shi zan shiga banɗaki. Ba gaskiya ta gaya miki ba Nafisa. Sharrinta ne kawai, tana son ganin ta raba tsakaninmu. Ban tanka mishi ba, na shiga banɗaki na soma na ce kwara wa kaina ruwa don in ji daɗi saboda yadda na ji jikina ya ɗauki ɗumi. Na fito na sake wuce shi a tsaye, na ce na je na hau gado na kwanta na juya fuskata jikin bango. Ya zo ya kwanta a kan gadon ya fuskanto ni ba tare da ya yi magana ba, sai na ji ya miƙo hannun shi ya shafa fuskata. Ya ɗago tafin hannun nashi ya kalla. Kuka kike yi Nafisa? Tambayar ta bani haushi ne kamar in balbale shi da masifa, sai kuma dai na haɗiye ban ce komai ba. Ya miƙo hannun shi cikin ƙoƙarin juyo da ni mu fuskanci juna. Na ce, yaya da ka yi haƙuri ka bar ni kawai. Ya ce, a'a sai kin gaya min abin da ya sa ki kuka. Na ce, tun da dai kai a saninka ba ka yi min abin da zan yi kuka ba, ai babu dalilin da za ka damu kanka don ka ga ina yi. Ya ce, ai ban sani ba ko maganar da 'yar iskar matar nan ta gaya miki ne ta ɓata miki rai. Ba muka zuba wa juna ido muna kallon juna. Bayan ya gwada ƙarfi ya juyo da ni, Ruƙayya ce ta ɓata miki rai? Ya sake wata tambayar. Na ce, ita ce mana. Gaya min abin da ta ce miki. Na ce, look, yaya ba ni da lokacin irin waɗannan maganganun. Ina ganin in har na nemi cusa kaina akan irin waɗannan abubuwan, to wata rana zan tsunduma cikin baƙin cikin da ba zan iya fidda kaina ba. Ya ce, to me yasa ki kuka? Na ce, ta damuwa ce ta sa ni na yi kuka, ba taka da Ruƙayya ba.
Na daina maka kuka kai da 'yan matanka, na gane hakan wani ɓangare ne na rayuwarka. Zuciyarka tana son hulɗa da 'yan mata, ba zan iya canza ka ba. Inda kukana zai sa ka bari da tun farkon zuwa na gidanka ka bari. Tunda kuwa na gane gaskiya to zan yi tattalin hawayena. Don abin da ya shafe ni ba zan ƙarar da su a kan barandar ba tawa damuwar ba. Kafa min ido yana kallo na sai da ya yi gyaran murya a hankali sannan ya ce min, kalmominki sun nuna min kin amince da abin da ta gaya miki, sai dai kar ki mance Ruƙayya za ta iya yin fiye da hakan don ta ɓata tsakaninmu. Tunda na gaya miki na taɓa yin alƙawarin aurenta, kuskuren da na yi kawai shi ne ban gaya miki abin da ya taso a lokacin ba, wanda ya sa na yi wannan alƙawarin ba. Ni da Ruƙayya abokai ne na ƙud da ƙud sanda nake karatu a jami'a. Bayan na bar jami'a ma mun ci gaba da zamowa aminan juna. Na so ta ƙwarai ba zan ɓoye miki ba. Saboda matsananciyar ƙaunar da ta nuna min matuƙa ina nan a wurinta babu wani wanda zai zo wajenta ta saurare shi. Don haka sai na amince da abin da take so in amince da shi, cewar ni kaɗai ne mutumin da take sauraro, har wani abu yake haɗa mu. Don haka da ta zo min da labarin cewar tana da ciki ban yi wani ɓata lokaci ba wajen bincike. Sai na amince cewar nawa ne kuma na ɗauki hakan da muhimmanci. Na tambaye ta me take ganin ya kamata mu yi. Ta nuna min in har cikin ya bayyana iyayenta suka gane to za su yi fushi da ita. Don haka ya kamata mu gaggauta yin aure. Duk da na sani aure da ciki bai halatta ba. Kasa yi mata musu ne saboda ganin ni kaina ina tsoron kar iyayena su ji wannan labarin. Sai na ga to balle kuma ita a matsayinta na mace budurwa wacce iyayenta suka turo ta jami'a don ta yi karatu. Sai na ga to bari na ɗauki mataki na gaggawa mu yi auren ta zo gidana ta haihu. In ya so tun da ni da ita mun san aure da ciki muka yi, in ta haihu sai in kawo mata wannan a matsayin uzurin da zai sa in rabu da ita in karɓi ɗan da za ta haifa min, ita kuma ta tafi ta yi aurenta. Inda na soma samun matsala shi ne, da na kai maganar wurin iyayena, Baba bai amince da yin auren ba cikin gaggawa ba, sai ya ce sai ya kammala bincike kan yarinyar ita da iyayenta. Muna cikin wannan halin sai ƙawar Ruƙayya aminiyarta ta zo ta same ni, ta tsegunta min wai Ruƙayya tana so ta yi amfani da wannan cikin ne don ta tilasta min aurenta. Amma gaskiyar magana cikin na wani malamin su ne wai shi ma ya karɓa. Wannan bayani ya sa ni ɗaukar matakin bincike a kansa. Na kuma samu shaidu masu yawa cewar bayan bari na jami'ar ita ɗin ta zama budurwar wannan malamin. Na ɗauke ta na kai ta asibiti da sunan zan kai ta awon ciki. Na sa likita ya yi min bincike da gwaje-gwaje ya kuma tabbatar min cewar ba ni ne uban ɗanta ba. Tun lokacin na gaya mata maganar aure tsakaninmu babu shi, tunda a gabanta likita ya yi bayanin komai. Tun daga nan ban sake sauraron ta ba, gaba ɗaya na fita harkarta. Sai bayan ta tafi Turai shekara ta uku nan sai ga Ruƙayya. Shi ne ya sake sanya mu muka zama abokai. Amma ba ni da ɗa tare da ita, ƙarya take yi min. Ina fatan kin yarda da abin da na gaya miki. In har ɗanta nawa ne zan karɓe shi, ba zan iya wulaƙanta abin da na yi sanadin zuwan shi duniya ba. Nafisa, sai in ga kamar alhakin shi zai kama ni, kin gane? Na ce to ba ki yi magana ba, ina son ki amince da abin da na gaya miki. Na kasa cewa komai saboda murɗawar da cikina ke yi, gumi sai keto min yake yi, hawaye suna ta zuba a idona. Hankalin Yaya Habibu ya yi matuƙar tashi. A zaton shi wai maganganun Ruƙayya ne suka tayar min da hankali. Ya jawo ni ya rungume ni a ƙirjin shi. Don Allah ki yi haƙuri kar ki haddasa wa kanki damuwa. Wallahi gaskiya na gaya miki. Ko kina so in ɗauko miki takardun bayanin likita ki gani? Ban ce komai ba. Kawai sai na soma kwararawa Yaya Habibu amai. Ƙarfe 6 na safe a asibiti ta yi mana. Ina kwance shame-shame saboda yadda na soma galabaita. Yaya Habibu yana kallon ruwan da ke shiga jikina mai ɗauke da magungunan tsayar da amai. Dakta Ɗan Baba ya turo ƙofar ya sake shigowa. Yana riƙe da wata doguwar takarda fara. Barista, ba yanda kake zato ba ne, Yaya Habibu ya zuba mashi ido cikin kallo irin na sauraro. Ina ganin wannan ciwon nata alheri ne. Kamar yaya dakta, yi min bayani in gane yadda ciwo yake zama alkhairi. Ya yi murmushi ya ce juna biyu ne da ita, tana da cikin wata 3. Kai dakta, in ji Yaya Habibu. Gwajin naku ya gaya muku gaskiya kuwa? Yaya bai taɓa nuna kanshi ba sai jiya. Likita ya murmushi ya ce haka ya so, amma maganar ciki gaskiya ne, ko kana so a yi scanning? Ya ce ƙwarai zan so hakan. Scanning ɗin sai ya nuni na da shigar cikin wata 3 har da sati 1. Abin ya yi matuƙar baiwa Yaya Habibu mamaki. Ni kam ban yi ba don kuwa na daɗe da sanin akwai canji a tattare da ni. Shiru kawai na yi. Mun dawo gida ni da Yaya, bai yiwuwa ma in ce.
In kwatanta farin cikinmu. Tuni muka mance da zancen wata wai Ruƙayya, sha'anin gabanmu muke yi. Zuba mishi shagwaɓa nake yi yana tarairayata yana gaya min maganganu masu daɗin ji da sauraro, da alƙawarurruka iri-iri. In har kika haifar min wannan cikin Nafisa ba ki yi ɓarin shi kamar yadda kika saba ba, to na yi miki alƙawari. Cikin sauri na katse shi na ce, ni ce ma nake ɓararwa? Ya ƙanƙame ni, okay sorry, yi haƙuri Nafisa. Kin ji, cikin 'yan kwanaki kaɗan na ji sauƙi na wartsake na murmure, na ƙara zama gwanin sha'awa. Yaya Habibu ya tattara hankalin shi da natsuwar shi a kaina. Ba ni da wani tattali in ba nawa ba. Ina kwana kan gadon da Yaya Habibu shi kuma yana durƙushe kan gadon. Tausa yake min yana kuma gaya min wai ya kamata mutanen gida su san ina da ciki don su taya mu murna. Na ce, Yaya in roƙe ka alfarma mana. Ya ce, yi maza ki faɗi abin da kike so Nafisa, ki ga aiki da cikawa. Na yi murmushi na ce, so nake yi mu kama bakinmu mu yi shiru kar mu gaya wa iyayenmu, in cikin ya suka gan shi abin zai fi burge su. Ya yi murmushi ya ce, tunda hakan kika zaɓa ni shi kenan sai a yi shirin. Na cika wata 4 a lokacin da na gaya wa Baba labarin cikin da nake da shi, ya kuma ba ni shawarar in ci gaba da ɓoye shi kar in yi ta gaya wa mutane, in kuma ci gaba da karanta Ayatul Kursiyyi a kowane lokaci in zan kwanta barci, ko da kuwa barcin na ranar ne. Na ce mishi to. Yaya Habibu ya shirya mana tafiya Umara inda muka yi sati 2 muka dawo. A wannan lokacin in ka gan mu sai ka rantse tun da muke ba mu taɓa samun saɓani ba, saboda yadda muke nuna wa juna ƙauna. Ya daina yawace-yawacen shi daga ya tashi a ofis sai gida, in kuwa har zai sadu da wasu zai bugo min waya ya ce Nafisa, kin dai san sana'ar mijinki ta jama'a ce. Na da baki kenan ya ce in ce to, a tashi lafiya, sai ka dawo. Suna gamawa kuwa zai dawo gida. Mun jure wa juna tamkar wannan lokacin ne muka soma sanin juna, saboda mun kasa gundura da junanmu. Yaya Habibu ya dawo da kyawawan ɗabi'un shi da suka kuma bani sha'awa su ne: yawan sallah, yawan azumi da yawan karatun Alƙur'ani mai girma. Don haka gidan namu cike yake da zaman lafiya, farin ciki da kuma nuna wa juna ƙauna. Ranar wata Laraba da lokacin sallar azahar ya yi zan yi alwala sai kawai na ga jini-jini yana fitowa daga jikina. Barin alwalar ne na fito na yi wa Yaya Habibu waya a ofis ɗin shi. Na ce mishi ya turo Ayuba ya kai ni asibiti. Cikin sauri ya tambaya me ya faru, na yi mishi bayani ya ce yanzun nan na aiki Ayuba bari in zo. Na ce a'a ba sai ka zo ba tunda na san kana da ayyuka da yawa. Ko za ka turo min Ilu kawai. Ban san laifin da na yi ba sai kawai na ji Yaya Habibu ya fusata yana ta min faɗa. Har yana cewa kin taɓa ganin ni da ke na ce Ilu ya tuƙa ni a mota balle ki ce in turo shi ya ɗauke ki. Na ce to ka yi haƙuri wai na ga shi ma direban ka ne. Ya ce to gaya mun tuna min Ilu direba na ne kin san ke kika ɗaukar min shi. Na ja bakina na yi shiru ya ce ga ni nan zuwa. A asibiti Dr. Ɗanbaba yana yi wa Yaya bayani bayan ya gama duba ni. Cikin wata 6 ne amma kuma ya nuna yana buƙatar a ƙyale shi ya huta. Ina ganin za ku haƙure wa juna har sai bayan ta haihu lafiya tukunna. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah.